اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. A yau takaitaccen abin da za mu yi magana a kansa cikin silsila da muke gabatarwa cikin abin da ya shafi ainihin aƙidojin Ahlul Baiti alaihimus salam shine mas'ala wanda ya shafi tauhid, kamar yadda muka yi bayani. Har yanzu muna nan a cikin babi wanda yake magana akan tauhidi. Insha Allah ta'ala yau abin da za mu yi ƙoƙarin ɗauko hankali mai magana a kansa shine ma'anan tauhidi da ma'anan faɗin mai magana cewa Allahu wahid. Muna karantawa da'iman cikin ainihin suratul Ikhlas, qul huwallahu ahad. Me muke nufi da ahad? Allahu wahid, me muke nufi da wahid? Shehu Saduq ya ruwaito ruwaya cikin tauhidinsa cewa wata rana wani balarabe, bayan Imamu Ali alaihi salam ya dawo daga yaƙin Jamal, ya shigo cikin masallacin Kufa, sai wani balarabe ya taso wa Imam Ali yana mai tambaya akan ma'anan faɗin mutum Allahu wahid ko ma'anan faɗinka qul huwallahu ahad, me yake nufi? Mutane suka taso kan shi suna ƙoƙarin su hana shi, wanda Imam Ali ya dakatar da su yake ba su amsa, wanda a ciki za mu iya fahimtar miƙdarin menene in muka ce Allahu wahid cikin amsan da Imam Ali ainihin yake bashi alaihi salatu wassalam. Ga ruwayan kaman haka yake cewa: an Isra'il an al-Miqdam bin Shuraih bin Hani an abihi qal inna arabiyan qama yawm al-jamal ila amir al-mu'minin faqal. Wato ainihin a ranar Jamal wani balarabe ya fuskanto Imam Ali yana tambayansa ko yana ce masa, ya amiral muminin, a taqulu inna Allaha wahid? Shin kana faɗin cewa Allah tabaraka wa ta'ala ɗaya ne? To wannan ɗayan da kake nufi da shi na Allah, a wani babi kake nufin Allah ɗaya ne? Wannan balaraben yake tambayan amirul muminina, faɗin mu Allah ɗaya ne, me muke nufi da cewa Allah ɗaya ne? Ya ce fa hamalan nasu alaihi qalu ya arabi amma tara ma fihi amirul mu'minina min taqassumil qalb. Mutane sai suka yi kan wannan balaraben suna mai faɗa akan cewa wani irin tambaya ne wannan a cikin irin mafi tsananin lokaci, ba ka ganin yanayin da Imam Ali yake a ciki na damuwa da irin wato firgici na irin yaƙi, a irin wannan lokaci zaka zo kana mai Imam Ali tambaya alaihi salam. Faƙala amirul mu'minin, sai Imam Ali ya miƙe yana ce mishi da'uhu, yana ce musu ku ƙyale shi, ku rabu da shi. Fa inna allazi yuriduhu al-a'rabi huwa allazi nuriduhu min al-qawm. Yana mai gaya musu cewa ku rabu da shi ya tambayansa, domin abin da wannan balaraban yake tambaya akan tauhidi shine dai abin da mu ma muke buƙatan shi daga waɗanda muke yaƙa. Domin Imam Ali waɗanda yake yaƙa baya yaƙan su akan su bashi kalifanci wanda ya shafi mulkin duniya. A'a, yana kiran su ne zuwa ga tauhidi, zuwa ga ɗayantar da Allah tabaraka wa ta'ala. Yana kiran su ne zuwa ga ɗayantar da Allah ta'ala harshe da gangan jiki. Thumma qala, sai shi wannan mutumin yake cewa, yake ce ma Imam Ali, Imam Ali yake ce mishi, ya arabi, innal qawla fi anna Allah wahidun ala arba'ati aqsam. Ka sani cewa mutum faɗin ka cewa Allah ɗaya ne ya kasu gida huɗu. Duk lokacin da ka ce Allah ɗaya ne, to wannan ya kasu gida huɗu. Wanne kake nufi a cikin hudun nan? Yake cewa fa wajhani minha la tajuzan ala Allah azza wa jal. Biyu daga cikin hudun nan baya halatta, baya inganta a jingina wa Allah tabaraka wa ta'ala. Wa wajhani yathbutani fihi, biyu daga ciki kuma suna inganta mutum ya nufe su yayin da ya ce Allah tabaraka wa ta'ala ɗaya ne. Wannan ɗayantuwar a wannan ma'anonin kwara biyu ita ce muke nufi. Imam ya ce fa ammal lazani la yajuzani alaihi fa qawlul qa'il wahidun yaqsidu bihi babal a'dad. Idan ka ce Allah tabaraka wa ta'ala ɗaya ne, amma kana nufi da shi a babin irga, mu ce ɗaya wacce a cikinta akwai biyu, akwai uku, akwai huɗu, wannan haramun ne faɗin Allah ɗaya ne ta wannan babi ɗin. Wato ta faɗin ka Allah ɗaya ne kana mai nufi da shi a babin irga, ɗayan da take da biyu, biyun da take da uku, wannan ya haramta domin a cikinsa akwai nau'i na shirka. Wannan kenan. Ya ce wannan baya halatta ya zamto mutum ya faɗi wannan. Fa haza ma la yajuz li'anna ma la thani lahu La yadkhulu fi babal adad, domin dukkan abin da baya da biyu baya shiga babin irga. Ɗaya a babin irga ita ce ɗayan da ke da biyu, amma a babin a faɗin mu cewa Allah ɗaya ne ba ma nufin Allah ɗayan da yake da irga. Amma tara annahu kafara man qal, sai ke karanta mai ayan alqur'ani, shin baka ga Allah ta'ala yake yana cewa laqad kafaru alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha? Imam yake gaya masa cewa shin baka ga Allah ta'ala waɗanda suka cewa thalithu thalasa wa'innan sun kafurta ba? Ayan alqur'ani da take cewa laqad kafaru alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, ai Allah ɗaya ne cikin uku, baka ga cewa waɗannan Allah ya kafirta su ba? To wannan haramun ne faɗin Allah a babin irga. Babi na biyu ya ce qaulul qa'il huwa wahidun minan nas yuridu bihi an-naw'u min al-jins, faɗin ka cewa shi ɗaya ne amma ɗayan da yake da nau'i, wato nau'i daga cikin jinsi. Wannan ma'anarsa shine ka ɗauki jinsin wani abu, kamar ka ce mutum, mutum jinsi ne. Yayin da ka kama sunan wani mutum kana mai nufin shi kaɗai, amma kana jingina shi zuwa ga 'yan uwansa da suka yi tarayya da shi a jinsin ɗan adamtaka. Wannan ma ya haramta jingina wa Allah Tabaraka wa ta'ala, domin zatinsa tabaraka wa ta'ala babu wani wanda ya musharaka da shi a cikin zatinsa. Ya ce fa haza ma la yajuzu alaihi li'annahu tashbih, wannan bai halatta ba domin yana daga cikin abin da yake cikin sifanta Allah da wani abun daban ba shi ba. Wa jalla rabbuna an dhalik wa ta'ala, Allah Ubangijinmu kuma ya tsarkaka ya girmama da ya zamto yana da kamanceceniya da wani daga cikin halittunsa. Wa ammal wajhan, to yanzu kuma Imam zai yi bayani akan to me muke nufi in muka ce Allah ɗaya ne, me muke nufi? Yace wa ammal wajhan alladhani yathbutani fihi fa qawlul qa'il, biyun da suke tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala shine faɗin ka huwa wahidun laysa lahu fil ashiya'i shab, wahidun laysa lahu fil ashiya'i shibhun, ɗaya ne daga cikin abubuwa, wahidun laysa lahu fil ashiya, abubuwa babu wani abu daga cikin abubuwa da ke kama da shi. Allah ɗaya ne amma ba ɗayan da yake da irinsa a cikin abubuwa ba. Kadhalika rabbuna, to wannan shine Ubangijinmu, kamar yadda yake cewa laisa kamithlihi shay'un, babu wani abu daga cikin ababe wanda ya kama da shi. Wa qaulul qa'il innahu azza wa jal ahadiyul ma'ana, da kuma faɗin mai magana cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ɗaya ne, wato zatinsa zati ne wanda yake basit ba murakkab ba, zatinsa zati ne ƙwara ɗaya, ba zati ne wanda ya rarrabu gida-gida ba, wanda haka ke ainihin lazamta mishi kasancewan shi naƙisi ko wanda yake da naƙasu, kamar yadda ainihin yake a cikin babin ilmul falsafa da ilmul tauhid da kuma ainihin ilmul mantiq. Ya'ni bihi annahu la yanqasimu fi wujudin wala aql wala wahmun. Allahu wahdiyul ma'ana, kana mai nufi da shi cewa Allah ɗaya ne tal a cikin zatinsa, bai rabu ba, la rabuwa irin ta tunani, ainihin kwakwalwanka ta sawwara maka shi cewa ya rabu zuwa gida kaza da kaza, ko rabuwa irin ta samuwa ta rabuwan gangan jiki a wannan rayuwan ta zahiri da muke da shi, rabuwan gini ainihin zuwa ga turaku da katanga da sauransu. Wala wahmun, haka zalika abun da suran da kake sawwara ma kwakwalwanka cewa ga yanda yake ga yanda yake, kana mai raba shi. Allah Tabaraka wa ta'ala kore shi daga cikin waɗannan abubuwan. Shi muke nufi da Allahu wahdiyul ma'ana, ɗaya ne wanda cikin abubuwa babu wani wanda ya kama da shi, zatinsa basiɗi ne ba murakkab ba. Wannan bahasi ne mai faɗi kamar yadda yake a cikin sauran babuka ko kuma cikin sauran makarantu na wanda ba Ahlul Baiti ba, irin mazahib na ilmul kalam da yawa. Idan lokaci yayi insha Allah Tabaraka wa ta'ala za mu karanta aƙidojinsu akan wa'innan ababen. Kadhalika rabbuna azza wa jal, Imam yake cewa to wannan shine Ubangijinmu. Ubangijinmu ba Ubangiji ne da ake cewa ɗaya ne a babin irga ba, ba ɗaya ne da ake nufi da shi ɗayan jinsin mutane ko jinsin irin shi ba, a'a ɗaya ne a babin babu wani abu da ke kama da shi, ɗaya ne a babin shi shi kaɗai ne bai rabu ba. Wannan shine ma'anan faɗin mu qul huwallahu ahad ko inna Allaha wahidun, kamar yadda yake a harshen Amirul Mu'minina alaihi salatu wassalam. Za mu tsaya a nan, za mu tashi a cikin maudu'in mu na gaba insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.